Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ra'd, sura ta 13. Za mu tashi akan aya ta 4. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi na Sayyidi Habibu dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara a Sayyidi Bashir dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Rahimahullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان تسقي بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وفي الأرض قطع. Bayan ya gama bayanin sama, Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamman يفصل يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Bayan ya ƙara bayanin sama da jikkuna da suke sama kamar rana da wata da yadda yake gudanar da lamarinsa daga yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'riju ilayhi fi yawmin kana miqdaru alf sanatin mimma ta'uddun. Yanzu kuma baya ce wanda zai maddal arda wa zalika fiha rawasiya wa anhara wa min kulli sa'atin ja'ala fiha zawjayn sayyi'an nar in zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. To ya faɗi ƙasa da yalwanta da faɗinta da yadda mutum zai ta gudu ya yi ta tafiya a kai bai kure ta ba saboda wato shimfiɗa ta da Allah ya yi. To a ƙasan yake wa fil ardi qita'un, akwai yankuna daban-daban mutajawiratun suna maƙotaka da juna, ga su maƙotan juna ne amma za ka yi mamaki yadda suke da bambanci wajen kala. Yana cewa Allahu allazi anzala minas samai ma'an fa yana cewa min al-jibali jidadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. To za ka ga ƙasa wata sahara ce a inda ta ƙare ta iyaka da fadama, wurin da yake da tsiro ko lambu ko wani abu. Idan ka zo don ka gane me yasa iya nan sahara, daga wurin sahara ta ƙare gaba kuma lambu, ba za ka ga dalili ba, ba za ka iya gane bambanci ba. Za ka ga wani jan ƙasa ce, Duk faɗinta, in dai ka iya kura faɗi da tsawonta, za ka zo inda ta iyaka da ƙasar da ba jar ba, ko a ce brown, ko kuma a farar ƙasa, ko kuma ma baƙar ƙasa, ko wani iri, ba za ka iya bambance me yasa ga nan ga mutajawiratun ne, amma ga su wannan kala daban, wannan kala daban, ba gane bambanci ba. Haka inda yi tsandauri da inda ya yi sahara ko ya yi Jigawa, duk da za ka iya bambance menene yasa ga kusa da kusa amma nan ya zama kaza, nan ya zama kaza. Yadda daidai a koguna ma yake cewa marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, ga rijiyar misali, ga kogin ruwan daɗi, haza azbun furatun sa'irun sharabuhu, mai daɗi kenan. Mai gishirin kuma wa haza milhun ujajin a mutajawirat wa jannatin min anabin. Sannan ga gonaki na inabi iri-iri, min anabin wa zar'in, da tsirrai, wa nakhilin, da dabinai, sinwanin wa ghayr sinwan, wanda yake da tushe guda amma ta sama kaga yayi konso da yawa, ya ɗebo konso daban-daban tushensa guda. Wannan kuma tushe ɗaya amma konso ɗaya, bai konson bai goyo nonon da gidan da yawa ba, ko kuma inabin ko wani abu mai yawa ba. Sinwan, sinwan ismu jam'in ne na sinwu. Idan an masa rufa a nun, sinwanun ismu jam'in, kamar ƙiru da ƙinwanun. Idan kuma aka masa Isra, sinwani tasniya ne na sinu har lokaci guda. Shi ne kawai a lafazin in ba a yi wasali ba, da ismu jam'in da ismu musanna duk iri ɗaya, wasali kawai zai bambanta su. Sinwanin, sinwani sai ya zama tasniyar sinu, sinwanun ismu jam'in na sinu a lokaci guda. Wa ghairi sinwani tusqa bi ma'in wahid. A Ibrahim mutajawiratin wa jannatin min anabin wa zar'in. Mu muna karantawa a kira'an Nafi'u Madani wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwan, aqafan ala min anabin, an yi adafi akan min a'anabin wa zar'in wa nakhilin. Da Abdullahi bin Kasir al-Makki da Abu Amr ibn al-Ala da Hafsu cikin almajiran Asim al-Kufi, su suna biyawa min anabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwan tusqa bima'in wahid. Abdullahi Amir na kanta yusqa bima'in wahid, da shi da Asim yusqa bima'in wahid. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. A wajen ɗanɗano kuma ga dai ƙasar guda ɗaya ce, amma abin mamaki idan 'ya'yan tsiron sun tsiro sai waɗannan su yi zaƙi, waɗannan ba su yi ba. Waɗannan ko a lemon ma, ya za a ce gona guda an shuka lemu, waɗansu lemon sun yi zaƙi, waɗansu ko ba su yi zaƙi ba? Ko kuma a ƙasa guda an shuka 'yan tsirrai daban-daban, wani ya yi kalan kamar yadda muka faɗa jiya, ka ga ɗinya in ya nuna ya yi baƙi, tsada in ta nuna ta yi ja, sannan kuma mangoro in ya nuna ya yi koɗa, ya yi yalo, ya yi ja. Idan ayaba, kowanne da irin ɗanɗanonsa da launinsa, kuma ƙasa guda, kuma ruwa ɗaya take shayar da su. Yusqa ko tusqa bi ma'in wahid, da ruwa ɗaya. Ya kamata in dai aka kwankwaɗi ruwan a baka aka ji ɗanɗanon ruwan iri ɗaya ne, kamata ya yi abin da ruwan ma ya tsirar ya zama ne iri ɗaya a ɗanɗano, ko haka ya kamata ya zama. Tarihi ɗaya aka duba, gona ɗaya ce, ruwan da ya shayar ruwa ɗaya ne, to don me ɗanɗano ya bambanta? Nan ƙudurar Allah, mu bayi ba ma iya ganin Allah. La tudrikul absar wa yudrikul absara. In Allah na so ya nuna mana kansa, ta waɗannan hanyoyi ya nuna mana kansa, mu gan shi ɓaro ɓaro. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A nan ne za mu gane kaɗaituwan Allah.
Cewa inda ɗabi'a ce, ai wanda ta haifar da wannan ɗabi'ar ta ɗaya ce. Don me ɗanɗano ya bambanta, launi ya bambanta, ƙamshi ya bambanta, da bauri da ɗaci da wannan kuma ruwa ɗaya ya shayar. Da ya kawo su zama duka iri ɗaya. A'a, Allah ne da ya kawo ya bambanta don ya nuna shi ke determine subhanahu wata'ala, kuma haka ya ga dama. Wani faddilu ba da mun fifita waɗansu ala ba'din kan waɗansu fil ukli, a wajen ɗanɗano wurin ci, in an ji a baka ma za a ji da kan. Inna fi zalika, haƙiƙa wannan waccanenka, la ayatin, ya isa ayoyi, liqaumin yaqilun, ga mutane masu hankali.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum ai za kunna turaban fa inna lafi khalqin jadid. Ya rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya dinne sauraron wannan karatu, idan waɗannan wato abubuwan mamaki na halittar Allah, tun da ya ce Allahu allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin har zuwa nan, in wannan ya baka mamaki, to fa ajabun qawluhum, abin da ya fi ban mamaki ai shi ne faɗin kafirai cewa a'a, ai za kunna turaban, yanzu bayan mun mutu mun zama ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, za mu zo kuma daga baya mu zama cikin sababbin halittu waɗanda aka halitta bayan da bayan mun zama ƙasa. Zai yiwu wannan ai ya fi ban mamaki akan wato wannan hikimomi na Allah, domin a samu wanda zai ga waɗannan duka, cewa Allah ya ƙirƙiro halitta ya kawo ta bai zama ban mamaki ba, sai wai sake dawo da ita bayan ta mutu ne ban mamaki. Yana faɗin cikin suratul Rum, yana ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah shi ya ƙirƙiro halitta, wato concept ko idea na halitta ba shi da, ba wani ne developing concept na halitta shi kuma Allah ya ɗauki concept ɗin ya zata ba. A'a, tun farko ba ma concept na halitta ba shi, ba komai sai Allah. Allah shi ya yi developing concept ɗin da kalmarsa ta kun fayakunu, ya kuma zartar ba tare da ya kafa a wani waje ba. Wai wannan summa yu'iduhu, zai kuma dawo da halittar fa, ana ji, amma wai shi ne kafiri ke mamaki cewa wai ta ina Allah zai dawo da halitta. Wa Allah kuma yana cewa wa huwa ahwanu alayya. Ai dan adam da na da tunani ya kamata ya gane dawo da halitta bayan kashe ta ya fi sauƙi akan ƙirƙiro ta babu ita. Don babu ita ba ma wani substance wanda da shi za a yi halittar, babu shi. Amma in ta mutu ba, ai akwai gurgurin ko tokarta ko garinta ko ƙasar da aka yi ta da za a sake reconstituting halittar ta taso misali. To wannan kenan. Imam Bukhari ya rawaito mana a Kitabut Tauhid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana cewa kazzabani Ibnu adama wa lam yakul lahu zalika, wa shatamani Ibnu adama wa lam yakul lahu zalika, amma takzibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani, wa amma shatmuhu iyaya fa qawluhu ittakaza Allahu waladan. Allah yana faɗi cikin wannan hadisin kursi, ɗan adam ya ƙaryata ni, bai kuma kamata ya ƙaryata ni ba. Ɗan adam ya ci min mutunci, ma'ana ya zage ni, bai kuma kamata ya zage ni ba. Ƙaryata ni da ya shi ne cewa da ya wai Allah ba zai dawo da ni bayan ya kashe ni ba, lan yu'idani kama bada'ani. Ci min mutunci, zagi da ya kuma shi ne da ya ce Allah yana da ɗa, ittakaza Allahu waladan. To shi ne a inna la fi khalqin jadid, yanzu bayan mun mutu mun zama garin ƙasa, sai kuma mu dawo cikin halitta sabuwa. A inna la mab'usuna khalqan jadidan. Sai Allah ya ce annabi ya ga musu Kunu hijaratan aw hadida, ba ƙasa turɓaya ba, in kun so ku zama baƙin ƙarfe, ku zama dutse ko ku zama baƙin ƙarfe, aw khalqan mimma yakunu fi sudurikum. To wannan kenan. Inna la fi khalqin jadid.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Waɗannan waɗanda suke ƙaryata tashin alƙiyama, waɗannan su ne allazina kafaru bi rabbihim, wannan wancananka su ne suka kafircewa ubangijinsu a rayuwar duniya. Wannan ayar ta taƙaita samuwarsu tun daga duniya har zuwa tashin alƙiyama, har zuwa jahannama. A duniya ula'ika allazina kafaru bi rabbihim, su suka kafirce ubangijinsu. In an tashi alƙiyama, ula'ika lahumul aghlalu fi ula'ika al-aghlalu fi a'naqihim, su ne waɗanda za a sa sasari a ɗaure wuyansu da hannu, a sa hukuma a ɗaure wuya da hannu, a haɗe wuya da hannu, a ɗaure, ana ja. Izin aghlalu fi a'naqihim was-salasil yushabuna fil hamim thumma fin nari yusjaruna ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا أين ما كنتم تشركون من الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. Su ne waɗanda za a sa wato hukun ya ɗaure musu wuya da hannu, a sa sarƙa a ɗaure su da sasani, ana jan su har zuwa cikin jahannama. Yusabuna fil hamim summa fin nari yusjaruna, a ƙona su. To ulaika ashabun nar, yana cewa wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar sarabiluhum min qatran wa taksha wujuhahum an-nar. A ranar alkiyama za ka ga miyagun kafirai suna ɗaɗɗaure da juna. Ina ma a ce kowa ɗaure su za bayan an sa an ɗaure hukun wuya da hannu, an haɗa, an sa sasani, an ɗaure har da ƙafafuwa, sai kuma a haɗe su da juna a ɗaure. Muqarrabina fil asfar sarabilun min qatrani, rigunan su kuma na jahannama, na wuta za a musu na narkakkiyar tagulla, a sa tana ƙona su. A wata sha zuwa wannan Allah ya kiyaye. A ulaika ashabun nar, wannan su ne ma abota wuta, hum su ɗin nan khalidina, masu dawama ne fiya a cikin ta.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات فإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويستعجلونك بالسيئة يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Suna yawan kafiran Maka sukan yawaita gaggawa cewa in addinin nan gaskiya ne, ajillana qittana qabla yawmin hisab. In fact, wani lokaci har addu'a suke kamar masu roƙon alheri. A suratul Dawud yana cewa wa qalu rabbana ajillana qittana qabla yawmin hisab. Allah, muna roƙon ka idan Makka a Ka'aba fa, inda Allah ke karɓa addu'a ne suke da a Ka'aba fa, Allah ka gaggauta babu namu ka sannan azaba kafin ranar kiyama. Kai ka san fito na fito ya yi yawa a Ka'aba. Wani lokaci in sun ga rabbana bai ba hadda Allahu ke kafi. Wa in qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, me ya kamata su ce? Fa hadina, shikenan. In kana hadha huwa al-haqq min indika fa hadina. Allah, in wannan abun gaskiya ne daga wurin Allah, ya shirya ta ba haka ba ce ba.
Sai suka ce fa'amdir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Allah, in dai da gaske kai ka aiko Annabi Muhammad da gaske, ba sai ce da shi da ruwa, sai suka ce kamar ruwan duwatsu ko ma kamar wata azaba mai tsanani. Haka suke cewa Allah. Sai Allah ya dube su ya ce wa ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai kana cikin al'umma ta yi ta magiya tana roƙon azaba har duniya ya gashi, Allah ba zan mata azaba. Ka taɓa ganin annabi kamar Annabi Muhammad? Ba farama suka roƙa ba, azaba suka roƙa. Allah ya ce ba a kaba ba, ko a al'arshi suka roƙi azaba, Allah ba zai yi ta annabi da cikin su. Allahumma ba ya Allah, in kana azaba, kaga na cikin sunan Dawud, rabbana suka ce ko rabbana ajjil lana qitana, kamar suna ganin tunda rabbana bai san wani ƙara da Allah, ya Allah, in kana azaba lakum nika fa amtir alaina hijaratan. Suna neman gaggawa da bisai'ati da azaba qabla alhasanati, kafin abu mai kyau, suna gaggawa da mai muni bayan wawin na wawul hadimi wa qad khalat min qablihim almasulat, bayan misalai na azaba ya gabata, sun ji yadda aka yi da kafiran Annabi Nuhu ba su sha ba shekara 100,000 waɗanda Annabi Nuhu ya yi zamani da su ya wa'azi, ba su aka halakar ba, jira aka yi suka tsufa suka mutu, suka kawo ‘ya'yansu suka gadar musu da kafirci, su ma ‘ya'yan suka tsufa suka mutu, suka kawo ‘ya'yan suka gadar musu da kafirci, har generation bayan wani generation, har shekara 950. Amma a ƙarshe ko ba ta za ta tafi. Annabi Hudu haka aka yi da shi, shi ma suka yi ta ƙalubalantarsa inda gaske ne, ƙalu a jitana litafikana an alihatina fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, in ji Adawa. Annabi ya ce mai ƙala innamal ilmu inda Allah wa uballighukum ma ursiltu bihi walakinni arakum qauman tajhalun. Amma ƙarshe ne ya falamma ra'aw 'aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna qul masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa'asbahu la tara illa masakinahum kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin. To haka aka yi da kafiran Annabi Salihu, su ma suka ce suka kalubalance shi azabar ta zo, azabar ta zo. Duka annabawa haka ne, wa karkarar fitar musulman sai ka bi yadda aka yi. Wa inna rabbaka, ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, sannu Ubangijinka la wallahi zu magfiratin, mai yawan gafara ne, linnasi akan mutane, ala zulmihim, akan zaluncin su, ba su tuban ba ma yana musu gafara. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa duk Qur'ani babu aya, ana ji, duk Qur'ani gaba ɗaya ba ayar Qur'ani da take da ayar wanda take ayar raja'i, wato na sa rai da ramar Allah kamar wannan aya duka Qur'ani. Kaga akwai su la ta kafir rahmatullahi inna la fi dhunuba jami'an, amma wajen Ibn Abbas duk ba su kai wannan ba, tunda wannan cewa ta yi alazin Ubangiji mai yawan gafara ne wato da mutanen Adam alazin suna kan sabon nasu ma gafara yake musu. Wa inna rabbaka la shadidul iqab, tunda da ba dan yana yafewa ba, ai da walau ya fi nan nasu ma kasabu ma taraka ala zahiriha min dabba, cewa ya bar mu da rai kawai alamu wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir, yana yafe mai yawa tun ma ba tuban ba. To Allah yadda ka yafe mai yawan ma muna roƙo ka yafe kaɗan dai, tunda mai yawan ai ya fi kaɗan yawa. To tunda ka yafe mai yawa, to ashe kaɗan ba zai gagare ka yafewa ba. A da kuma kai nasu ala zulmi wa inna rabbaka sari'un ne la wallahi shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Wato akan ka'idar in an kawo rahama ta hannun dama da albishir, sai an kawo gargaɗi da azaba ta hannun hagu.
Cewa wa inna rabbaka yawmin nas ala zulmi wa inna rabbaka kuma la shadidul iqab a lokaci guda. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Kaga wajen gafara sai ce nabbi ibadi anni ana. Ana ganewa? Wajen gafara sai ce nabbi ibadi anni ana, zatin sa kenan, anni ana al-ghafurur rahim. Amma wurin azabtarwa bai ce ana al-mu'azzibu ba, mushaddidu, sai ce wa anna azabi huwa, ba ana ba, wa anna azabi huwa, ba ana ba. Amma wajen gafara anni ana al-ghafurur rahim, amma azabi kuma huwa can azabul alim. Na'am.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربي إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. ويقول الذين كفروا, وإن كافرين suna kalubalantar ka ya Rasulullahi, suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, dan me ba a saukar masa da mu'jiza ba? Ai mun san ba mu ba ta turo mana annabi ba sai shi, amma kuma ai mun ji labarin mutanen Adawa, ko da yake Adawa abun mamaki su kaɗai ne annabi su bai nuna musu mu'jiza ko sau ɗaya ba. Maulana ce wata yana mana wannan karatu, Annabi Hudu shi kaɗai ne kafiransa bai taɓa nuna musu ko raguwa ba, ko raya matattu ko wani abu ba. A'a, kawai da suka tambaye shi ce, da suka ce ba su yarda ba, sai ce musu a qalu ya ma kita baina wa ma lam tarki an tanqalu fa ma mu'mini inna qul illa tarika wa la bisu qala inni ushidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunziruni in tawakkaltu ala rabbi rabbikum ma min dabbatin illa wa akhidhu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. To lola amma suka ce mun ji mutanen Annabi Salihu suna taguwa, mutanen Annabi Musa an nuna mun sanda ta zama maciji, mutanen Annabi Isa an nada matattu. To mu ma me yasa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba saukar masa wata mu'jiza ba irin wannan? To abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sharaɗin nuna mu'jiza yana daga ciki in ba su karɓa ba a halakar da su. In suka ƙalubalanci Annabi ya yi mu'jiza ya yi, suka ƙi karɓa, to azaba za ta yi. To shi yasa bai kai yi musu in sun yi tahaddin sai gudun kar azabar ta sauka. Amma duk da haka da suka masa suka ce mu in kana so mu yarda kai annabi ne ka nuna mu mu'jiza, ya ce me kuke so? Suka ce muna so ka tsaga mana wata gida biyu, idan ta faɗi ta yi masa sai ta haɗe, wato gida biyu in suka sai su faɗi tare sai su haɗe su zama guda ɗaya. Wannan shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam alwala ya lafiya raka a biyu, shi kenan ya addu'a akan idan sai ga wata ya tsage gidan ya faɗi ya haɗe. A take ce zai musu ishhadu, hadisi Ibn Abbas ya ce musu mutane ku zo ku shaida mun gani ga watan ya tsage kuma ya haɗe, ba ku isa ku ce ba ku gani ba. In ta yi sa'atu wa shaqqal qamar. To sai zama da aka sai suka ce a ta yi mu ƴan Makka ne mana rufa ido, ku bari ƴan gari baƙi su shigo washe gari, ka san wata ai daman da daddare ake ganin yabo, mu bari gari ya waye. Da gari ya waye baƙi da suka shiga tun ba a tarbe gurin kai kun ga ba muke da daddare kuwa, haka kawai muna tafiya ba bayan gari ba wata ya tsage kuma ya sauka ya haɗe, ba zai su imani ba. Sai suka ce ya bani Abdi Manafin sahiru bisahirukum jami'a ala al-ardi, ya ku ɗayan Abdi Manafin, wallahi ku shiga takarar bokanci da wannan mutumin naku da kowa sai ya ci su a bokanci, tunda ba garin Maka kawai yau ba ido ba har da bayan ne za ta kai. To inna ma anta munzir ya Rasulullahi, kai dama iyaka aikinka isar da gargaɗi ne.
Kawo mu'jiza kuma na Allah ne, in ya ga dama ya kawo zai kawo. Amma a wani kulli qaumin had, kowace jama'a waɗanda aka turo wa annabi, an turo musu annabi mai shiryarwa, ya shiryar da su. Masu imani a cikin marasa imani kuma suka masa ta'addi, suka samu sakamako. Har yanzu wa likulli qaumin hadin, kowace jama'a Allah ne, Allah huwal hadi, shine mai shiryar da kowace jama'a, ba wai mu'ujizan da aka kawo ne zai shiryar ba.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Allah ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Allah ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah shi ya san abin da kowace mai ciki take ɗauka a cikinta tun daga lokacin da ta ɗau ciki har zuwa aihuwa. Allah ne ya san me ke cikin. Wa ma tajidul arhamu, da abin da mahaifa ke ragewa, wato abin da ke raguwa a mahaifa, wa ma tazdad, da abin da ke karuwa na kwanakin ciki da kwanakin goyon ciki ya ragu ko ya ƙaru, ko kuma a jini ya zama mace tana da ciki kuma ta yi jinin haila. A nan ne da wannan ayan ne mazhabin Malikiya suka dogara cewa mace mai ciki tana iya haila da wannan aya, da wani ra'ayi cikin ra'ayin Shafi'iyya. Shafi'iyya an rawaito ra'ayi biyu cewa mace mai ciki tana haila. A wani ra'ayi kuma Shafi'i ya ce a'a, ba ta yi. A rawaito ra'ayi guda biyu kuma duka daga wannan ayan. Har yanzu Abu Hanifa da wannan ayan ya dogara mace mai ciki ba ta haila. Ka ji abu mamaki, aya ɗaya ba. Ko da an ga jini ba sunansa haila ba. To wannan ya kawo wato maganganu da yawa tsakanin malamai tun daga sahabbai har tabi'ai har malaman fiqh da na lissafa, cewa shin mace mai ciki tana haila ko ba ta yi. Kuma ya kawo debate kan cewa shekara nawa ko wata nawa. An san dai aƙallu muddatul hamli sittatu ashhur. An san wato ƙarancin lokaci na ɗaukar ciki shine wata 6, saboda ayin suratul Ahqaf da ayin suratul Luqman cewa wa wasana linsani biwalidayhi husnan hamalat ummu karha wa wada'at karha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Ɗaukan ciki da aihuwa wata 30. Mashhuriyar ƙadiyar nan na zamanin Sayyidina Umaru, wanda mace aka samu tana da ciki, ta aure da wata 6 ta aihu. Miji ya ce ba matarsa ba ce, sai a miji ya ce ba ɗansa ba ne. Wata 6, ina ma bakwai, a ce bakwanni, amma wata 6 a ba taɓa yin a gidan wani ba, za a fara a gidansa ba. Aka yoyi tsohon mijinta, tunda ba zawara ce ya aura dama, ya ce wa ba sai da ta yi da har ta yi jini aka tabbatar ba ta ciki ba ka aura, ai ba ta mata so ba. Sai na Umar ya ce to fa in ba za mafita ba, wannan matar za a tume ta da zina. In an tume ta da zina, a matsayinta na bazawara hukuncin ta jefewa ne. Ina mafita? Sahabbai suka wasa ƙwaƙwalwa, duk ba samu ba. Daga baya sai aka nemi sai na da radiyallahu anhu, da ya zo aka biya masa cewa wannan mai sauƙi, ai ɗan namiji na biyu ne, mijinta na yanzu shi ke da ɗa. Sai suka ce a ina? Ya ce fi kitabillah, alqur'ani. To ka san an ce alqur'ani, wani ila mu aramomi za ku ta dubo a wace sura da wace aya. Su sahabbai sun wuce nan, su sun wuce a ce musu aramomi, su a gaban su qur'ani ya sauka, su shahadu tanzila, akan idan su ya sauka aya aya. Sun ma san waye sababin nuzuli na wancan ayan, waye wancan ta sauka a kansa, a wurin tafiya ta sauka, a zaman gida, da daddare da rana, duk sun sani. Sai suka ce a Qur'ani ta ina?
Yace suratul Luqman, Allah yana cewa wasu sanan insan bayan da yasan amarkum kana zalikar wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Ai Allah ce mun wasiya da girma iyayensa, musamman uwarsa, ta ɗauki cikinsa cikin wahala kuma ta haife cikin wahala, sannan tsakanin ɗaukan cikin da yayewa kawai ma wata 30. Ya ce kun ji goyon ciki da shayarwa har yayin wata 30 ko? Suka ce mun je. Ce ku riƙe mu wurin, ku zo mu je suratul Luqman. Nan ko Allah ya ce wasu da insani bi walidai hamaltu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amayn. Allah ya yi wasiya wa ɗan adam ya girmama iyayensa, musamman uwarsa wacce ta ɗauki cikinsa cikin rauni. Mace ita kaɗai ta ba mai rauni da ba tana ga ciki kuma ga wajen aihuwa nan ma haka. Sannan shayar da shi da ta yi har yaye kawai shekara 2. Shekara 2 wata nawa? 24. In an cire shida a cikin 30, saura nawa? Saura shida. Yadda da shida ya nuna ya isa a goyi ciki har a haifa. A nan Sayyidina Umar ce Allahumma, yana cewa a Allah kar ka kawo min irin wannan mas'alar Ali da Abi Talib, irin wannan mu'dila Ali da Abi Talib baya kusa da ni. Laula Ali la halaka Umar, ba dan Ali ba da Umar ya halaka, in ji shi radiyallahu anhu. To wannan a aqallu muddatul hamli kenan. Sai ya zama aksar muddatul hamli fa, tsawon shekarun goyon ciki fa, a nan ne aka yi ta kai kawo tsakanin malamai da ra'ayoyi daban-daban. Waɗansu suka ce ya kai shekara 2, ciki yana iya zama a cikin mace shekara 2. Wani suka ce shekara 3, akwai wanda suka ce har yana kai shekara 7. Da farko ma cewa kan mu kai wannan yawan tukunna, cewa mace tana haila tana da ciki, wannan muka ce ra'ayin mazhabin Maliki ne ya zo cewa ana iya yi. Shafi a ra'ayi guda biyu ce, ɗaya ce ana iya yi, ba a iya yi. Abu Hanifa ya ce a'a, mace da ciki ko ta yi jini ba haila za a kira shi ba, sai da a kira shi amma ba haila ba ne, ba zai kira haila za a ciki ba. To implication na wannan na doka, wato abin da zai jawo legal implication ɗinsa shine ya za a yi mace ta ƙara idda har wani aura. Misali, zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu an samu wata mata ta haifi ɗa, tsohon mijin da sabon mijin kowa ce ɗansa ne. Eh, ba kamar na wancan ba. Tsohon miji ya ce wallahi ɗansa ne, mijin da na aure yanzu ce ɗansa ne, ma'ana ba ta gama idda ba ka aure ta, da ciki ka aure ta. Sabon miji ya ce a'a, wallahi ni ma ɗana ne. Ina mafita? Sai na Umar ya ce a kira mana masu wankin idon nan ƙafa, masu harkar ƙiyafa. Guda ɗayan su ake masa ƙa'if, jam'in su ƙafa, sana'ar ƙiyafa. Ba sana'a ba ce, ba koya ba ne, baiwa ne. Yana nan kamar wankin ido, idan sun ga kafan wannan, duk yadda kai baki kirin ko kai fari sol, baban kai baki kirin, sai sun gane kafafun ka kai dan wancan mutum, duk yadda ba ku yi kama ba. Kuma duk yadda kuka yi kama, in ba dan ba ne to wannan ba dan wannan ba ne. To me yasa Umar ya nemi kafa su yi hukunci? Saboda ya dogara da hadisin Usama bin Zaid da ɗansa Zaid wanda Bukhari ya rawaito na Aisha radiyallahu Aisha ce aka rawaito hadisin wurin ta. Tana cewa ka san shi Zaid dan Harisata, tare da an sace shi an sai da shi Balarabe Banu Kalbi, irin Larabawan nan na sha. So fari ne tas, suka ce kamar auduga. Ɗansa Usama kuma baƙi irin ne, baƙi ne sosai. Ya uwarsa wato Baraka Ummu Ayman al-Habashiyya, ba baƙa bace ne, irin baƙaƙen Habasha ne. Ina muna ganin mutanen Ethiopia ko? Ai ka gan su kamar kalan gwal, haka kalan take. Ba baƙa wani bace, yadda ka san baƙaƙen Ethiopia tas suna da haske, suna da haka suke. Amma shi Usama kuma ya yi baƙi. To annabi kuma na son Usama nan, yana son babansa ne. Sai wata rana wani ƙa'ifi ya shigo, shi irin wannan masu wanke ido, sai ya samu Usama da Zaidu sun fito suna bacci, ko.
Kowa ya rubuta kafafuwan su kawai ya gani. Wannan kafafuwan baƙaƙe, wannan farare, tas kamar auduga. Yana kallo ce waɗannan kafafuwan ƴaƴan waɗannan kafafuwan. Shi kenan Annabi ya ji daɗi. Ta ce ni ban san me ya faru. Annabi ya shigo wani fuskar sa na haske kamar wata, kamar rana. Ya Rasulullah, me faranta ma rai? Sai ce ba ga ka'idin din da ya tada bino ba wani. Ya ga Usama da Zaidu suna bacci, ya dubi kafafuwan sai ce kafafuwan wannan ƴaƴan wannan kafafuwan. Wai shi ne faranta masa rai sallallahu alaihi wasallam, saboda waɗanda yake so ne sallallahu alaihi wasallam. Yana son Usama, yana son Zaidu radiyallahu anhu jami'. To sai Umar ya dogara da wannan, sai yake a kira masa ɗan wani irin wannan ƙa'idin da ya shari'a kan wannan jariri da uba guda biyu suka yi jayayya, kowa ke ɗana ne. To abin da zai baka tsoro da mamaki, da ɗan wancan ido ya yi yaro sai ya ce rabi ɗan wannan ne, rabi ɗan wancan ne. Hankalin Umar ya tashi, ya ɗaga dorina ka san wani ka gaya mun gaskiya ce ranka dai na ɗauka ka san na iya sana'a za ta kira ni ko iya abin da na gani ke. Sai ce to yanzu abin zan mai da hukunci wurin mata, akwai abin da mata ke iya ganewa na ɗaukar ciki ko akasi. Ya tara matan Qurayshawa a Madina ya ce to da Allah wannan matar da wannan ɗan dai a duba mu a gani ya aka yi. Suka je suka tambaye ta yanayi da yadda ta ji auren farko da na biyu da goyon ciki da waye waye. Ranka ne da ka san me ya faru? Eh, ta ɗau ciki da farko bata sani ba da mijinta na fari. Da ta yi jini ta ɗauka haila ta yi ta yi istibra'i, ashe ciki na nan kwanciya ya yi. Sai miji na biyu ya aure ta, sai ya zama shi ya shayar da ciki na biyu ba tare da ya sani ba. Sai cikin ya gini ya tsiro da maniyin miji na biyu. Shi yasa wannan dan wanke idan da ya gani sai ya raba maka biyu, ce wancan dan wannan, wannan rabi dan wannan. Da aka hukunci ne daidai. To daga nan sai aka ce kai a koma asali, a koma asali, a koma kawai a wani da min firashi wani ainihin hajar ɗin nan, tunda wannan nassin ya yanke hukunci, nassin shi ma muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun rawaita na Sa'd ibn Abi Waqqas dan uwansa Utbah ibn Abi Waqqas. Ana ji a zamanin jahiliya suna da wata al'ada ɗaya, idan mutum ya ga wani na da kaifin ƙwaƙwalwa, yana da basira, yana da baiwa, yana so ɗansa ya zama yana da baiwa irin na wani, ana ji, sai ya ɗau matarsa ko kuyangarsa ya tura wani ya kwanta da ita don ya kawo masa iri na ɗa. Suna yi a jahiliya kafin musulunci. In ya je sai a samu ɗa, sai ɗan ya zama nashi ne, amma kuma ya sayo ƙwaƙwalwa daga wani waje, daga unguwa, ya samu ƙwaƙwalwa daga unguwa misali, ko kaifin ƙwaƙwalwa ko jarumta ko wani abu wanda hanya dai suna yi. To ana nan akwai Zam'a, baban Sayyida Saudatu bintu Zam'a al'amiriya, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuyangarsa wacce Utbatun ibn Abi Waqqas wane ga Sa'ad dan Abi Waqqas, dole ke bai musulunta ba shi. A jahiliya ya taɓa mata ciki ta haifi ɗa. To kan ya mutu ya yi wasiya ma Sa'ad ya ce ko da ta kwana ko da ta bayi kun ci Makka da yaƙi, don Allah wannan yaron in kuka je kuka ci Makka, yaron nan ɗan kuyangar Zam'a ɗana ne, ka karɓe shi ka riƙe mishi a hannunka ko ba na duniya. Ya bar wasa. Ana ji da suka ci Makka kuwa da yaƙi, sai Sa'ad ya zo kamo yaro, yaro ya zo mutu. Sai ɗan Zam'a ɗin wanda yake a matsayin wa ga yaron kenan ko, tunda ɗan kuyangar baban shi ne ko, shi ko yake wallahi baka isa ba, ɗan babana ne, kuyangar babana ta haifa a kan gaban babana. Shi ko ya ce ɗan wana ne, wana ya mu wasiya, shi ya kuyangar baban naka ciki tun a jahiliya, za ka gaban ɗan ina za a je an yi turka turka sai ina Sai fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa ya daga kai ya dubi yaro, ya ga yaro sak Utbatun da biyu kansa sak ba maraba alamar ɗansa. Amma kuma kuyangar Zam'a ta haife shi, sai ya yi hukunci mai harshen damu, ya ce alwaladu lil firashi wa lil ahiri al hajar. Ya ce ihjibi anu ya Sauda, ya ce shi ɗa a gadon da aka haife shi gadon ubansa ne da gadon ubansa. Regardless na waye ya yi matar ciki, a inda ta haife shi nan ne gadon ubansa. Ko ma waye ne a hakikalin lamari ya mata ciki dai ɗakan namijinta ne ko da ba shi ya mata ciki ba a hakikalin lamari. Ko in kuyanga ce na mai gidanta ne in ya sadaka da ita, ba na wanda ba. Shi kuma wanda ya zo yi kwartanci ko ya yi abin nan ya zo ya ciki bai da komai sai zuwa ku. Don haka ganin kuma ya yi kama da babansa biological, babansa na gaskiya shi ne Utuba, sai ya ce in ta zafi anu ya Sauda, ya ce Sauda bintu Zam'a, ki hijabantu ga barinsa dan ba dan uwanki ne a hakikanin lamari ba, amma a shari'a kuma wani da ɗan uwanki, amma a hakikanin lamari kacce ji cewa ba ɗan uwanki ba ne su ji, a'a. Kaga hukunci mai harshen damo kenan ko? To don haka wannan kenan sai ya zama cewa aksaru ko aqwal muddatul hamli ba ittifaqi a kai. Wanda suke shekara 2, ana da awon cewa Imamu na Maliku ma ya shekara 2 a cikin uwarsa, har ma ki wajen zuciya kai uku mai maza ba. Sannan an samu malamai, Imamu Bahar yana cewa dalilin da za ake kira na Bahar yana daga ciki da yake na shekara 2 a cikin jatumata ba a yi ne ba, da aka zo a bana sai aka abin da haƙwara na sun kuro ina ciki, da na murmusa sai aka ga haƙori, sai aka yi Bahar mai yawan dariya, har yawan jini na kai ya bata. To an samu irin wannan da dama a tarihi, waɗanda akwai wanda ta rasu ma za a bisne ta sai aka ga ɗan na ta mutsu mutsu a ciki, kuma shekara 2 da cikin, kaga ba za a bisne da ɗa ba, sai aka mata tiyata aka cire ɗan aka binne ta. Har yanzu wani mutum ya yi tafiya zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shekara 2 baya nan, yana dawowa ya samu matarsa da ciki bayan shekara 2, sai ya kai ta ƙara wajen Umar, ce shi bai yarda ba ɗansa ba ne. Umar ya ce to ya za a yi, ya wuce shekarun ɗaukar ciki, da haka sai dai a jefe ta kenan. Sai Ma'azu dan Jabal ce ya amiral mu'minin, in kana laka alaiha sabilun fa laysa laka sabilun ala ma fi batniha. In shari'a ta yadda ka hukunta ta aikata zina, shari'a ba ta yadda ka hukunta ɗan cikin ta ba, dole ka jira ta haihu. Akan wannan sai Umar ya jira, tana haifar ɗa, ba sai ga ɗa sak ubansa matafi ne ta gani yana gani yana kama da shi sak, shi da kansa ya zo da duk yayin da ɗan sai ya wallahi a jiran mai ɗana ne, ɗana ne, ɗana ne, na gane ɗana. Umar sai ya murmushi ce azbatul musa'u ayyun ibn misla Mu'azi, ya ce mata sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari su abin namiji irin ba su, amma sun gaza. Ya ƙara Nana ta abin da faɗa kan Aliyu da la Mu'az la halaka Umar, ba dan Mu'az da Umar ya halaka radiyallahu anhu. Umar akwai tawazu matuƙa. To wannan shine Allah ya lau ma ta min kullu unsa wa ma tajidul arhamu wa ma tazdad, da abin da yake raguwa na lokutan goyon ciki ko yake ƙaruwa, ko yake raguwa na jini ko yake ƙaruwa. Wa kullu shay'in da bi miqdar, kowane abu a wurin Allah yana da ma'auninsa, Allah ya auna ya ajiye. Yana cikin mafatihul ghaib, hadisin Ibn Umar wanda Bukhari ya rawaita, wanda yake faɗi Khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, a ciki akwai inna Allah inda Musa wa inna zai ya ma fil arham. Abin da yake cikin ciki Allah kadai ya sani. Ta yiwu a wannan zamanin mu sami iskali. Allah ya ce shi kadai ya san abin da ke cikin ciki. Ka kai matanka, likita ya scanning, ya ce shi ma ya san abin da ke cikin ciki. Ya ce maka namiji ne, ko ya ce maka mace, ko ya ce tagwaye, ko ya ce a'a ga abin da ake kira wai EDD, expected delivery date, lokacin da ake tsammanin za a haife shi. Duk da shi din ma ya ce EDD, expected delivery date, ba certainty kenan, expectation ne. Amma ko ma menene dai, ana ji, ko ma menene dai zai ce ai ya ga abin da ke ciki, ya da masa arham. To a nan in aka ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, Allah kadai ya kadaita da sanin abin da ke cikin uwa. A nan ilimi muhimmi ake nufi, ba ilimi na likita ba. Muna neman likitan da bayan ya san abin da ke cikin uwa, don Allah ya taimaka ya sanan mana abin da ke cikin uwan nan, in haife shi shekara nawa zai yi. Ya taimaka ya sanan mana cewa idan ya rayu kuma ‘ya'ya nawa zai haifa shi ma, kuma su ma ‘ya'yan in their turn ‘ya'ya nawa nawa za su haifa, kuma har yanzu a ciki wanne ne mutanen kirki, wanne ne mutanen banza, kuma shi ɗan da za a nan mutumin kirki ne ko mutumin banza. Idan ya zama ɗan kirki, in ya zama ɗan banza, misali Allah ya kiyaye, in ya zama ɗan kirki zai mutu a ɗan kirki, in ya zama ɗan banza zai mutu a ɗan banza. In ɓarawo ne, so nawa zai sata, a so nawa za a kama shi, wani hukunci za a masa a satar, kuma menene ƙarshen rayuwarsa, zai shiru ko ba zai shiru ba. To irin wannan ilimi muke nema a wajen likita, ba wai kawai ce mana ya ga wani abu a kwance a dama sai ne ai shi ma yaron ya ga kansa ai, a inda yake kwance shi ma ai ya ga kansa ai, sai ne yaron ya tara ilimi da Allah kenan. A wai yaron da ke kwance a cikin yake motsi ai ya san inda yake ko? Misali wai a inda yake kwancen dai akwai wurin ko? Haka ne? To ai cewa tukunna ba a san komai ba, ai in za a ɓare a ɓare duka. In likita zai ɓare mahaifa, ya ɓare ƙaddarar abin da ke cikin mahaifar duka, ya ɓare ƙaddarar da za su samu ɗan mahaifar duka, ya ɓare ƴaƴan da suke cikin ƴaƴan mahaifar duka, shi ma in yana da mahaifa na cikin ya ɓare mana mahaifar shi. Amma in ba haka ba tukunna ba zo inda gaibin da Allah yake kaɗaita da shi ba. Har yanzu Allah shi kaɗai ya sanya alamu ma ta nuru kullu unsa wa ma tajidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in bi miqdar. Aha.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul ghaibi wa shahadatul kabirul muta'al. Allah nan shine masanin gaibu na ɓoye, wa shahada masanin abin da ke bayyane, al-kabir. To ka san sanin abin da ke cikin mahaifa yana buƙatar laɗafa. Ana ganewa? Yana buƙatar laɗafa da wato da tafsasawa da wani abu irin wannan. To Allah har girmansa gashi al-kabir, gashi al-muta'al, amma ya san dukka na abin da yake cikin mahaifa da abin da ke cikin cikin mahaifa da abin da ke cikin cikin, ko ninki nawa zaka lissafa Allah ya sani. Kabirul muta'al.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malamu da malamu, Allah saka shanan da alheri. Allah ya ji kanmu su zaka da albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatu da biya musu albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu rabin shi lafiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya damu da shi lafiya albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ja mana kwanansa, Allah ya yi musulmin da yake ciki na matsin rayuwa da sace da harkar tsaro. Allah dai ya kawo mana tsaro a Najeriya, ya yi duk abin da ake taro, Allah ya sauƙi duk abin da ya wahala albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.